يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, 8 ga watan Jumada Ula, hijira 1436, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu, miladiya 2015, cikin karatunmu na wannan littafi Huqbatun min Tarikh, wanda a Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis ya wallafa. Wannan shine darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Karatun da ya gabata, malam ya dan bamu dan takaitaccen tarihi na Sayyiduna Abi Bakar Siddiq radiyallahu an. Ya yi mana magana akan sunan shi da hijirarsa da kuma falalarsa da wani abu da ya shafi iliminsa. Mun tsaya akan isharatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ila istikhlafihi, nune-nune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na cewa Sayyidina Abubakar shi zai zama khalifa bayan shi. In ba ku manta ba, na ambata mana a cikin ɗaya daga cikin karatuttukan da suka gabata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai nassanta wanda zai zama khalifa bayan shi ba, bai kama suna ya faɗa ya ce bayana ba wane ne zai zama khalifa na musulmai. Sai dai ya yi alamomi da suke gwadawa sahabbai da suke tare da shi cewa idan bana nan to wane ne zai zama madadina. Waɗannan alamomi da su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ijma'i akan zaɓen Sayyidina Abubakar Siddiq ya zama khalifa bayan shi. A nan malam zai kama mana kaɗan daga cikin hadisan da suke gwada haka. An Abi Musa radiyallahu an, an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, wanda ake kira da Abdullahi bin Qais, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce maridan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi rashin lafiya. Fashtadda maraduhu, sai rashin lafiyarsa ta tsananta. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, ku umarci Sayyidina Abubakar yi wa mutane sallah. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya fitowa sallah ba, to sai ce a sanya Sayyidina Abubakar ya zama liman, ya zama madadin shi, tunda manzan Allah ne yake limanci. Qalat Aisha, sai Aisha Allah ya kara mata yarda sai ta ce innahu rajulun raqiq, shi mutum ne mai saurin kuka, mutum ne wanda yake da yanzu zai yi kuka, bai da wahalar yin kuka, shine ma'anar raqiq. Idza qama maqamaka, idan ya tsaya gurin da kake tsayuwa, lam yastati an yusalli bin nas, ba zai iya wa mutane sallah ba. Kuka zai hana shi wa mutane sallah, domin da ya tsaya gurin zai tana cewa yau gani a inda manzon Allah yake tsayuwa, kuma rashin lafiya ta hana manzon Allah ya fito. Don haka zai tana cewa wannan alamu ne na rashin lafiya ta yi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan ya sanya shi kuka, da haka ba zai iya wa mutane sallah ba. Wannan abin da Nana Aisha ta faɗa kenan. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muru Aba Bakrin, ku umarci Abubakar, wal yusalli bin nas, yau mutane sallah. Fa'adat, sai ta sake maimaita maganarta cewa mutum ne mai taushin zuciya, mai laushin zuciya, da ya tsaya wajenka ba zai iya mutane sallah ba. Faƙala, sai maza Allah ce muri Ababakarin, ki umarci sayyidina Abubakar, ki gaya masa, fal yusalli bin nas, yau mutane sallah. Fa inna kunna, haƙiƙa ku ɗinnan, sawahibu Yusufa, irin ‘yan matan zamanin Annabi Yusuf ne. Anan maza Allah ce fa inna kunna, ya kawo jam'i, duk da cewa in ka bi wata riwayar na Aisha da Hafsa ne a wajen. To amma manzo Allah ya kawo jam'i, ya ce ku ɗin nan Ma'ana a nan an yi itilaƙin jam'i akan mutum biyu, wanda a larabci akan yi irin wannan ɗin. Fa inna kunna, ku ɗin nan, sawahibu Yusufa, irin 'yan matan da suke tare da Annabi Yusuf ne. Ma'ana kuna faɗar wani abu amma kuma ba shine nufin ku ba. In kun karanta kissar Annabi Yusuf a cikin Alkur'ani, lokacin da labari ya yaɗu a cikin gari cewa wannan mata ta nemi Annabi Yusuf, kuma ana mamaki ya za a yi ma yaron gidanta, ita a matsayinta na uwar gida kuma matar babban mutum, kuma ta nemi wanda yake mata barance. Sai dai so ta gwada cewa ta bai haƙuri. Kuma a hakan ma duk wanda ya san me yake faruwa, ya san waye Annabi Yusuf, zai yaba mata. Da haka sai ta aika matan gari, ta aika musu da sunan su zo za a yi walima. Kun ga a nan hatta ruwansu ba nufin ta walimar ba, ta dai aika ne don ta gwada musu waye Annabi Yusuf. Shi sa Allah yake cewa falamma alimat bi makrihinna ko arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ukhruj alaihin. Haka ayat take ko? Ma'ana ta ce ta tanadan musu abin zama, aka ba kowa wuka da niyya za a kawo mata abu ta yanka dan ta ce, sannan ce Annabi Yusuf fito. Sai ya zo ya gitta, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Suka ce wannan mala'ika ne. Sai suka bayyana cewa lalle matan nan ta yi ƙoƙari. To kun ga a nan duk abin da ya faru wannan ba shine ita hadafinta ba, ita hadafinta ta gwada musu waye Annabi Yusuf. To nan ma manzo Allah yana cewa Nana Aisha da Hafsa, Allah ya kara musu yarda, ba fa hadafin su ba ne kada sai jina Abubakar ya limancin. A'a, su abin da suke gudu, a wata riwaya na Aisha ce ina gudu kan mutane su canfa shi, kada su canfa babanta, domin da ya tsaya fara sallah kila a ce ai tunda muka ga wane ya tsaya gurin da yana sallah mun san manzo Allah ba zai zo ba, mun san manzo Allah barin duniya zai yi, sai ya zama kamar an canfa tsayuwar sayyidina Abubakar din. To shine abin da manzo Allah yake cewa fa inna kunna sawahibu Yusufa. Amma a zuciya ana haƙiƙa Nana Aisha ma tana son sayyidina Abubakar ya tsaya mutane sallah din, domin ai matsayi ne mai girma a ce manzo Allah ya naɗa ka ka zama wakilin shi kuma yana raye, kuma al'amarin da ya fi komai girma a musulunci shine sallah. Fatahu rasulu, sai dan aike ya zo wa sayyidina Abubakar. Ar-rasulu a nan ana nufin Bilal. Fa salla bin nasi fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai wa mutane sallah a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana raye. Wannan hadisi yana daga cikin manya-manyan hadisan da suka nuna khalifancin sayyidina Abubakar. Suka ce manzo Allah ya naɗa shi mutane sallah, alhali manzo Allah yana cewa ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda yafi kowa alqur'ani shi zai mutane limanci. To a nan da aka ce da manzo Allah ba zai fitowa, sai ce a gaya wa sayyidina Abubakar. To kaga wannan yana kenan a gurin manzon Allah aqra'un nas shine sayyidina Abubakar. Duk da wasu malamai na cewa aqra'u a cikin hadisin tana nufin a'lam, mutumin da ya fi sani, ana maganar sani na alqur'ani da hadisi. To kaga in ka ɗauke ta a nan cewa a'lam, to kaga manzo Allah yana ishara cewa Abubakar a'lamun nas, tunda a lokacin akwai sayyidina Aliyu, akwai sayyidina Usman, akwai sayyidina Umar, akwai Ubay bin Ka'ab wanda yake makarancin Alqur'ani, akwai su irin Zaid bin Sabit, duk waɗannan manyan sahabbai suna nan, amma manzo Allah ya ce Abubakar ya shige musu sallah. Kaga yana gwada musu cewa a gurin manzon Allah babu kamar sayyidina Abubakar. Wannan ma yana cikin dalilan da suke nuna falalar shi akan dukkan sahabban manzon Allah gaba ɗaya, tunda manzon Allah ya ce ya yi wa mutane sallah alhali duka waɗannan sahabbai na nan. Kuma ya nuna cewa dukka a wajen ilimi shine gaba, kamar yadda muka karanta Abu Sa'id al-Khudri yana faɗa wa kana Abu Bakarin a'lamana. To hatta a gaban ma a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka lamarin yake. Sannan ku duba shine al-atqa, wanda yafi kowa tsoron Allah, ma'ana ana nufin a cikin wannan jil din. Kuma Allah yana cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku a girma, ya fi ku daraja a gurin Allah shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Sai kuma Allah ya sifata sayyidina Abubakar da al-atqa, wa sayujannabu al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. To waɗannan ayoyi sun sauka kan sayyidina Abubakar, idan wannan shi ya ce kan sayyidina Aliyu suka sauka. Amma da aka tambaye shi to ai ayoyin makkiya ne, a zamanin Makka suka sauka. Sayyidina Aliyu kuma a Makka ina ya ga dukiyar da zai ciyar?
Abu ne mutawatir a tarihi, bal ma a gidan manzan Allah, manzan Allah ne yake kula da shi, yake ɗaukar nauyin shi. To ita kuma aya ta ce al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka. Sai kaga wannan aya ba za ta yi mudabaka kan shi ba. Yau da ma a Madina ne kila ya ce to ai ya samu wani abu, a Makka ne wannan ayoyi suka sauka. Da haka wannan aya idan ka ɗauke ta kaɗa da inna akramakum indallahi atqakum, sai ta fito maka da wajahin cewa sayyidina Abubakar shine atqa. Da haka manzo Allah ya ce wa mutane sallah. To tunda manzo Allah ya shugabantar da shi akan lamarin da yafi komai girma, suka ce idan har manzo Allah ya yarda da shi akan abin da ya shafi addinin mu, to me zai hana mu yarda da shi akan abin da ya shafi duniya? Da haka wannan shine wajahin ishara da cewa shi zai zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. An yi saɓani kwana nawa yana limanci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, in ban manta ba, ya kawo cewa wasu sun ce yayi wajen kwana 7 ko 8 yana yi. Tunda ranar ƙarshe shine ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya leko ya gan suna yin sallah wanda bai fito ba. Daga nan kuma da manzon Allah ya saki labule bai ƙara fitowa ba. Akwai kuma lokacin da manzon Allah ya leko sayyidina Abubakar yana yi, da ya fito sai sayyidina Abubakar ya ja ba, manzon Allah ya bar shi, ya bar manzon Allah ya limanci, shi kuma ya dinga yin sallah da sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Jubair ibn Mut'im, an karɓo daga Jubair ibn Mut'im qala, ya ce atat imra'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amaraha an tarji'a ilaihi, sai manzo Allah ya umarce ta ta dawo wajen shi, ma'ana irin je kike dawo lokaci kaza. Qala, tace ara'aita in ji'tu, me zaka ce ya manzan Allah idan na zo walam ajidka, ban same ka ba? Ka annaha taqulu al-maut, kamar tana cewa in na zo ka bar duniya, to gurin wa zan je? Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce in lam tajidini, in baki same ni ba, fa ati Ababakrin, ki je gurin sayyidina Abubakar. Kaga wannan ma ishara ta cewa bayana sayyidina Abubakar ne zai zama khalifa na, da aka je ki wajen shi. Ana Aisha ta qalat, an karbo daga nana Aisha Allah ya kara mata yarda, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maradihi, manzo Allah ya faɗa a cikin rashin lafiyarsa, yace id'i li Ababakarin, kira min sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya ce mata kira min sayyidina Abubakar, abaki babanki, wa akhaki da dan uwanki. Sai zama abaki din badal ne na Ababakarin. Id'i li Ababakar, Ababakar maf'ulun bihi ne mansub wa huwa mudaf, shi yasa ya zo da matsayin aba, domin abu min af'alil min asma'il khamsa, wa hiya turfa'u bil wawi wa tunsabu bil alifi ko wa tujarru bil ya'i, abu abi aba. To yana id'i li abaki, kira mun babanki, sai aka ka badal, ma'ana id'i li Ababakarin, kira mun Ababakarin, waye abaki? Babanki, sai zan badal ne na ma'ana Ababakarin din. Wa akhaki da dan uwanki, ki kira mun waɗannan guda biyun, hatta aktuba kitaban, har rubuta musu littafi, rubuta musu wani sako a rubuce in ba su. Fa inni akhafu an yatamanna mutamanni, ni ina jin tsoron kada wani mai buri yayi buri, wa yaqulu qa'ilun, wani ce ana aulani, na fi cancanta. Sai manzo Allah ce wa ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, bashima Allah da mu'mine za su ki kowa sai jana Abubakar. Da haka ba sai an rubuta ba. Kun ga wannan hadisi ya kadu ya kunu sarihan, ya kusa ya zama a fili. Shi yasa wasu malamai suke cewa a'a manzo Allah ma ya ayyana, ma magana rajiha bai ayyana ba, tunda ta'yin yana buƙatar kiran suna da nasiwa ne, amma dai nan isharori ne. Wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da suke ba da amsa kan cewa manzo Allah ya nufin ya rubutu bayan bai da lafiya lokacin da zai bar duniya, sai jana Umar ya hana shi. Shi ya suka ce hadisin yana Bukhari, manzo Allah ya ce a kame littafi zai rubuta, sai jana Umar ya san zai rubuta khalifancin Aliyu ne, sai ya hana a kawo. To wannan hadisi yana ɗaya daga cikin amsar da ake ba su. Na ɗaya dai wannan hadisi yana gwada ko da an ka littafin abin da manzo Allah zai rubuta shine khalifancin sayyidina Abubakar, saboda wannan riwayar. Kuma wani abin sha'awa, da waccan riwayar da wannan duk suna Bukhari. Da haka in har ka kawo waccan a matsayin hujja ka yadda da ita dan ka zagi sayyidina Umar da sauran sahabbai da ita, to dole kuma ka yadda da wannan tunda ita ma a Bukharin take. In baka yadda da waccan ba, to kaga ba maganan baka amsa kenan, duk sai a hakura. Dama abinda muke so kada ka zagi sayyidina Abubakar din, kada ka zagi sayyidina Umar din. Wacce riwaya take gwada ga abinda manzo Allah ya nufin ya rubuta, domin ana manzo Allah ya ce a bari wa ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar.
Wannan shine abinda Ahlus sunna suka tafi, cewa khalifanci wanda zai zama madadin Annabi sallallahu alaihi wasallama lamari ne da aka bar shi ga zaɓen sahabbai, amma manzo Allah ya musu ishara zuwa ga Sayyidina Abubakar, kuma Allah ya haɗa su akan wannan. To in ka koma gurin Shi'a, wannan mas'ala ta khalifanci ba manzon Allah ita kira mas'ala al-imama. A gurin su rukuni ce daga cikin rukunan addini. Duk wanda bai yi imani da imama ba, ba musulmi ba ne. Wannan shine abin da yake cikin da yawa cikin littattafansu. Kurin da nan za mu buga a misali ne na irin maganganunsu kan imama. Kuma wannan imama da yake gani a kan ta ne gaba ɗaya addinin Shi'a ya ginu, ita ce tushe. Duk hatta zagin sahabbai daga imama ya taso. Ita ce tushen dukkan wannan abin da ya biyo bayan aƙidin Shi'a. Su a gurin Shi'a, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai tsaye al'imamu bayan shi shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ba su yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar ba, ba su yadda da khalifancin Sayyidina Umar ba, haka nan ba su yadda da na Sayyidina Usman ba. Khalifa a gurinsu shine ma'ana Sayyidina Ali bin Abi Talib bayan manzon Allah. Bayan Ali bin Abi Talib sai dan shi Al-Hasan, bayan Al-Hasan sai dan shi Al-Husayn, sai dan Ali bin Abi Talib Al-Husayn, dan uwan Al-Hasan kenan. Bayan shi sai 'ya'ya guda tara daga cikin 'ya'yan Husaini. In an haɗa su ne a imma 12. Wannan muna magana Shi'a al-Isna a shari'a, amma akwai Shi'a da a imma gurinsu ba 12 ba ne, kama al-Ismailiyya a imma gurinsu bakwai ne. Kusan ma in ka karanta tarihi na rarrabo Shi'a, duk imamin da ya rasu da kan Husaini, duk imamin da ya rasu an yi saɓani wajen waye imam bayan shi. Misali, in ka ɗauki Aliyu ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib Zain al-Abidin, bayan rasuwar shi wasu suka ce al-imam shine Muhammad al-Baqir kenan. Wasu suka ce al-imam shine Zaidu ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, su ake kira Zaidiyya. Kun ga daga nan sai aka samu Zaidiyya, sai kuma waɗannan su kuma Isna Shari'a suka ce Muhammad al-Baqir. Bayan Muhammad al-Baqir ya bar duniya, su Shi'a Imamiyya sai suka ce khalifa bayan shi, imami bayan Muhammad al-Baqir shine Ja'far as-Sadiq. Sai wasu suka ce a'a, ba Ja'far as-Sadiq bane, ɗaya daga cikin 'ya'yan Ja'far as-Sadiq ɗin ne khalifa. Daga nan sai aka daɗa samun wani ɓangare. Haka nan bayan rasuwar Ja'far as-Sadiq haka suka dinga rabewa har aka zo kan imam na 11, wanda haƙiƙanin magana, haƙiƙanin gaskiya na tarihi, imam na 11 bai da ɗa, bai haihu ba. Su kuma sun ce imamai 12 ne, kuma ƙasa ba za ta wofinta daga imam ba. A da shi an ci dole ne sai an sami imam a rayuwa, dan shi ne da shi ƙasa take tabbata, in babu shi ƙasan ba girgija take yi. Kuma shi ne wakili, shi ne kamar annabi a cikin mutane. Yanzu tun da na 11 bai da ɗa, idan suka ce babu imam ya ƙare, to za a shiga matsala. Sai suka ce akwai ɗan shi, amma an haife shi ya ɓuya saboda tsoron magauta. Shine imami al-Mahdi al-Muntazar wanda suke jira. Shi yasa su a gurin su har yanzu yana nan suna jira, shine imamin su. Yanzu zaka ga tifka da warwara, sun ce duk wanda bai imani da imam ba, to in ya mutu yayi mutuwar jahiliya, kuma ya mutu ba musulmi ba. To amma an mamaki, su sun yi imani da wanda babu shi. Kuma yadda suke sifata imama lutufun ne min lutufillahi ta'ala, wani jin kai ne daga jin kan Allah. To Sheikhul Islam yake cewa yaya mutumin da babu shi, baka ganin shi, baka jin shi, baka san inda yake ba, ya zai zama maka lutufi? Alhali babu shi, baka ganin shi, baka san inda yake ba. Sheikhul Islam yayi magana mai kyau cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 1, farko farkon littafin da yazo yana magana kan imama, yace ai duk wani imami, idan kun ce wajibi ne sai an imani da imam, to ku gaya mana waye imam a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace idan kun ce manzon Allah ne, sai mu ce manzon Allah ai ya zama wajibin da'a ne, la li kaunihi imaman bal li kaunihi rasulan, saboda kasancewar annabi ne. Kuma wa huwa wajibu ta'a hayyan wa mayyitan. Manzon Allah yana nan ko baya nan, wajibi ne kai mai da'a. Kaga kenan manzon Allah yana raye, wajibi ne ai mai da'a. Manzon Allah baya raye, ya bar duniya, wajibi ne ai mai da'a. Ku kuma kun ce imam idan yana raye ne yake wajibi ai mai da'a, dan in zai bar duniya zai ayyana wanda zai zama khalifan shi. To kun ga kuma kun yadda manzon Allah ba imam bane, to waye imam a zamanin manzon Allah?
Waye imam? Kuma idan kun yadda ba imam a zamanin manzon Allah, to kun rushe aqida ku na cewa dole sai an imani da imama. In kuma kun ce akwai imam, ku gaya mana. In kun ce manzon Allah ne, manzon Allah imam ne hayyan wa mayyitan. Ashe in bayan ma baya nan, bayan manzon Allah wani ba buƙatar wani imami, ya ishe mutum da shi wajibi ne a mai da'a. To haka yayi ta musu ilzami. In ka karanta abubuwa masu daɗin karanta cikin Minhajus Sunna mujalladi na 1, kusan ma abin da ya buɗe raddin shi kenan a cikin littafinsa. Imama a gurin su ba abu ne mai ƙarami. Wannan littafin shine al-usulu min al-kafi, shine usulul kafi ko al-usulu min al-kafi, ɗaya daga cikin jigajigan littafansu wanda aqidar su gaba ɗaya ta gino akan abin da ke cikin wannan littafi. Suna da littafai guda huɗu waɗanda waɗannan littafai su ne tushen Shi'a. Akwai al-usulu min al-kafi ko kuma al-kafi bi furu'ihi wa usulihi, sannan akwai al-istibsar, akwai at-tahzib, akwai man la yahduruhu al-faqih. In ka haɗa waɗannan guda huɗu, tushe kenan. In ka matsa gaba sai ka ƙara guda huɗu, sai zama guda takwas. Waɗannan su ne tushen kutubun Shi'a a gurinsu. To in ka ɗauki al-usulu min al-kafi, suna cewa imami daidai yake da annabi, bambancin su da annabi wahayi. Misali yanzu gashi a cikin wannan littafi Usulul Kafi, cikin babu riwayatul kutubi wal hadisi wa fadlil kitabati wat tamassuki bil kutubi, sai suka kare waya Ali ibn Muhammad an Sahl Ibn Ziyad an Ahmad ibn Muhammad an Umar bin Abdul Aziz an Hisham ibn Salim wa Hammad ibn Usman wa ghairihi qalu sami'na Aba Abdullah. Suka ce mun ji baban Abdullahi, suna nufin Ja'far Sadiq. Ya yana cewa hadisi hadisu abi, zance na hadisi na ba hadisin babana ne, duk abin da na faɗa to maganar babana ne. Shine ma'ana yana nufin Muhammad kenan ko Ibn Ali. Sai ce wa hadisu abi, shi kuma maganar babana hadisu jaddi, hadisin kakana ne. Ma'ana maganar baban shi Muhammadul Baqir magana ce ta kakan shi Aliyu ibn al-Husayn. Wa hadisu jaddi, hadisin kakana kuma hadisul Husaini, magana Husaini ce. Wa hadisul Husaini, duk abin da Husaini ya faɗa hadisul Hasan, magana Hasan ce. Wa hadisul Hasani hadisu amirul mu'minina alaihi salam, shi kuma duk abin da Hasan ya faɗa to abin da Ali bin Abi Talib ya faɗa ne. Wa hadisu amirul mu'minina hadisi rasulillahi, zancen manzan Allah ne. Wa hadisu rasulillahi qaulullahi azza wa jalla. Da haka akan wannan kenan maganar imami na Shi'a magana Allah ce. Domin in ka bi wannan tasalsuli, maganar wannan imam ta baban shi ce, ta baban shi ta kakan shi ce, ta kakan shi ta kakan shi ce, har a zo kan amirul mu'minin, har a zo kan ma'ana Ali bin Abi Talib. Dan ka san girman imama a gurin Shi'a ba abu ne na wasa. Bari ka ji hukuncin wanda bai imani da ita ba. Cikin Usulul Kafi babu fardi ta'atil a'imma, suka ce Ali bin Ibrahim an Salih bin Sindi an Ja'far bin Bashir an Abi Salama an Abi Abdullah alaihi salam qala, ya ce sami'tuhu yaqulu, ya ce ya ji Abu Abdullahi yana cewa nahnu allazina farada Allahu ta'atana, mu ne wanda Allah ya wajabta a mana da'a. La yasa'un nasa illa ma'rifatuna, ba abin da zai ishi mutane, ba abin da mutane za su samu ma'ana waraka da tsira a gurin Allah face su san mu mu a imma. Wala yu'zaru nasu bi jahalatina, ba uzuri a ce ba san mu ba, duk wanda ya jahilce mu ba uzuri. Man arafana kana mu'mina, wanda ya san mu mumini ne. Wa man ankarana, duk wanda ya inkarin mu ya ce ba wasu imma, kana kafira, kafiri ne. Wa man lam ya'rifna, wanda ko bai san mu ba, wa lam yunkirna, bai inkarin mu ba, kana dallan, batacce ne. Shi yasa inda zaka bi littafin shi a ba wanda ya fi su kafirta mutane. Sai ya ce hatta yarja ila al-huda, har sai ya da shari'a allazi iftarada Allahu alaihi min ta'atina, wanda Allah ya wajabta ne mana da'a alwajiba, wadda take ta wajibi. Fa in yamut ala dalalati, in ya mutu akan batan shi, yaf'al Allahu bihi ma yasha, Allah zai yadda ya ga dama da shi. Sai suka kawo wani hadisi bayan wannan, Aliyun an Muhammad bin Isa an Yunusa an Muhammad bin Fudail qala sa'altuhu, na tambaye shi shi Abu Abdullah, an afdali ma yataqarrabu bihi al-ibadu ila Allah azza wa jalla, me mafi girma wanda bai za su kusanci Allah da shi? Qala, sai ce afdalu ma yataqarrabu bihi al-ibadu ila Allah azza wa jalla ta'atullahi wa ta'atu rasuli wa ta'atu ulil amri. Yace mafi girman abin da bayi za su kusanci Allah da shi shine siwa Allah ta'a, siwa manzan Allah ta'a, siwa ulil amri da'a. Qala Abu Ja'farin, sai Abu Ja'far ya ce alaihi salam, hubbuna imanun wa bughduna kufrun.
Bari ku ji babi kurin kan babin zan dinga karanto muku, ku ji matsayin a'imma, imama a gurin Shi'a. Babun fi annal a'imma shuhada'ullahi azza wa jalla ala khalqihi. Su a'imma su ne shaidar Allah a bayan ƙasa. Babun annal a'imma alaihimus salam humul hudatu. Babin da yake gwada a'imma su ne masu shiryawa, duk wanda ba su yi ba batacce ne. Wannan ina ka mana kanin babin ne, amma suna ka hadisai ƙarƙashin babin din. Babu ko kuma babu annal a'imma alaihi salam wulatu amrillah wa khazanatu ilmihi. Su ne majibinta lamarin Allah, su ne taskar ilimin Allah. Babu annal a'imma alaihi salam khulafa'ullahi azza wa jalla fi ardihi wa abwabuhu allati minha yu'ta. Su ne ƙofofin da ake zuwa gurin Allah ta su waɗannan ƙofofin. Babu annal a'imma alaihi salam nurullahi azza wa jalla. Su ne hasken Allah Maɗaukakin sarki. Babu annal a'imma hum arkanul ardi. Su a'imma su ne rukunan ƙasa, in ba su ƙasa jijjigewa za ta yi. Ba su tsaya nan ba, suka ci gaba da yin babi a cikin wannan littafi. Babun annal a'imma humul alamatu allati zakaraha Allahu azza wa jalla fi kitabihi. Da anda Allah ya faɗi wata alama cikin littafinsa, to a'imma ake nufi. Babun annal ayat allati babu annal ayat allati zakaraha Allahu azza wa jalla fi kitabihi humul a'imma. Da inda Allah ya magana ayoyi a cikin littafinsa, a'imma ake nufi. Kamar da Allah ya ce wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, suka ce al ayat humul a'imma wan nuzuru humul anbiya'u. Babu ma farada Allahu azza wa jalla wa rasuluhu min al kauni ma al a'imma. Haka suka yi ta yin babi har kan babin da yake gwada su ne suka fi kowa ilimi, ilimin duk wani ayyuka, duk wani aikin da muke sai an bijirarwa a'imma da limamai. Babu ardil a'mali ala nabi alaihi salam wal a'imma alaihi salam. Babu annan ni'ima allati zakaraha Allahu azza wa jalla fi kitabi al a'imma. Babu anna al a'imma ma'adinul ilmi wa shajaratun nubuwa wa mukhtalaful mala'ika. Babu anna al a'imma warasatul ilmi yarsu ba'dhum ba'dan al ilma. Babu anna al a'imma warisu ilmal anbiya wa jami'il anbiya wal awsiya alladhina min qablihim. Haka suke ta babi a cikin wannan littafi da yake gwada maka matsayin imama a gurin Shi'a. Ga littafin Aqaidul Imamiyya na babban malamin Shi'a al-Mujtahidul Mujaddid Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar. In Shi'a nan ma suna karanta shi, a Kurmi aka siye shi, ba wani guri mai nisa ba. Bari ka ji aqida su kan imama. Na taqidu a cikin wannan babin da yi, ya ce na taqidu annal imama aslun min usulid dini. Rukunan addinin musulunci guda biyar ne a gurin musulmai, a gurin Shi'a imama tana ciki. La yatimmu al-imanu illa bil i'tiqadi biha. Dole sai ka imani da imama. Wala yajuzu fiha taqlidul aba'i wal ahli wal murabbina mahma azim. Duk girman iyaye da kakanni ba a koyi da su cikin imani da imama. Duk yadda suka yi, bal wajibi ne ka yi karatu, ka yi bincike akai ka bi. Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunna yake cewa fa innal imana billahi wa rasulihi ahammu min mas'alatil imama. Imani da Allah da manzon Allah ya fi mas'alar imama. Wa hadha ma'lumun bil ittirani min dinil islam. Abu ne sananne ga duk wani musulmi. In aka tambaye musulmi me mafi muhimmanci, zai ce imani da Allah da manzon Allah. Fal kafiru la yasiru mu'minan hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kafiri ba zai zama musulmi ba sai ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan manzon Allah manzo ne. Wa hadha huwa allazi qatala alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-kuffar. Wannan shine abin da manzon Allah ya iya kafirai akai. To su suna cewa a wajibi ne kai imani da imama. Sai suka ce kamana a taqidu, in ji malamin, kamar yadda muka kudirci annaha ita al-imama kan nubuwa, kama annabta ce, lutfun min Allah ta'ala, lutufi ce da gurin Allah, wani tausayi ne, wani jinƙai ne da gurin Allah. Fala budda an yakuna fi kulli asrin imamin had, ba makawa a kowane zamani sai an sami imami. Yakhlubu nabiyya, da zai zama madadin annabi, fi waza'ifihi min hidayatul bashar, wajen duk aikin da annabi yake na koyar da mutane da shiryar da mutane. Da haka walahu malin nabi, shi imam yana da duk abin da manzo Allah yake da shi na haƙƙi minal walayatil ammati ala nas, na jagorancin mutane gaba ɗaya wajen tafiyar da al'amuran mutane da yin adalci da hana zalunci. To wannan ne sai suka ce wa ala hadha fal imamatu istimrarun lin nubuwa.
Ita imama ci gaban annabta ne, ci gaban annabta ne. Ma'ana kamar annabi ya tafi amma imamanci yana ci gaba idan wanda ya wuce. Da haka a gurin su imami baya sabo, baya mantuwa. Shi yasa ce aqidatuna fi ismatil imam. Aqidan mu wannan irin kamar ka ce al-aqidatu tahawiyya gurin ahlus sunna, ma'ana taƙaice aqidar imamiyya yi ta yadda duk wanda yake so sa aqidar sai ya karanta. Aqidatuna fi sifatil imami wa ilmihi, wa na'taqidu anna al-imama kan nabiyyi yajibu an yakuna afdalan nas, sai ya fi kowa fi fadli sifatil kamal, fi sifatil kamal, nasibobin kamala, sai ya fi kowa jarumtaka, sai ya fi kowa karamci, sai ya fi kowa kamewa, sai ya fi kowa gaskiya, sai ya fi kowa adalci, sai ya fi kowa tsara al'amura da hankali da hikima. Wa dalilu fin nabiyyi, dalilin da za ka ba kan wajabcin samun annabi, huwa nafsuhu dalil fil imam, shine dalilin da zai sa a samu imam. To haka matsayin imama take a gurinsu a cikin littattafansu. To amma kamar yadda wanda da yake bibiyar littattafan shi zai ga tufka da warwara. Har ɗaya daga cikin malamansu da kansu yake faɗa, ɗaya daga cikin malamansu yana cewa in kana karanta littattafan mu za ka yi ta ganin tufka da warwara. Idan ko masu littattafan kuma sai ka tarar cewa abubuwan da suke hakaitowa ya saba abin da kuma suke cikin aƙidunsu. Wannan abin da na karanta yanzu shine aƙidun duk wani ɗan shi'a. Wajibi ne sai an sami imam. Shi yasa da Khomeini ya zo sai ya samu matsala, sai ce to mu aƙida mu wajibi ne zama akwai imam. Imam ɗin nan shine ba a kafa gwamnati ma sai ƙarƙashin shi, a samu gwamnati sai ƙarƙashin imam, shine zai ba da yadda za a tafiyar da al'amura. To yanzu ga imam yana kogo ya ɓuya, to ya za a yi? Sai ƙirƙiro da wani abin da ake kira walayatul faqihi. Zaka ji ana walayatul faqih. Sai ya ce to ai in an dubi wasu ruwayoyi da dalilai, malami wanda ya kai matsayin faqihi mujtahidi zai iya zama wakilin imam. Da haka za a iya kafa ƙwarya-ƙwaryar gwamnati a ƙarƙashinsa ta dinga gudanar da ayyuka a matsayin shi ne wakili na imam. To amma inda gizon yake saƙa, ya za ka zama wakilin wanda baka san inda yake ba, ba ka jin shi, ba ka ganin shi, ba ka saƙo? Wanda ya sa dole suka ƙirƙiri wayoyi na cewa to zai iya yiwa mujtahidi malami marji'i idan ya riƙa ya bunƙasa zai iya haɗuwa da imam ya bashi saƙo. To amma ina zai haɗu da shi? Ina wani malami yake cewa ni ku bani wayar imam ɗin, zan mai waya, tunda kun ce kuna haɗuwa da shi, ku bani namba wayar shi ko gaya min inda za mu haɗu mu je mu haɗu da shi. To da ya ƙirƙiri walayatul faqih akan ta ne ya juyin juya hali ai aka ba daula ta Iran ta Iran. Domin in ba wannan a cikin shi'anci din, to ba yadda za a iya kafa daula a shi'anci. Duk da ya kawo wannan, wasu sun ja da cikin maraji'ai ko marji'ai da suke zamanin shi, akwai wanda har suka mutu ba su yarda da juyin juya hali na shi ba, suka ce bid'a ne wannan. To shi kuma a ƙarƙashin wannan da ake karɓar khumusi, a ƙarƙashin wannan ne abin da ake kira khumusi a gurin shi'a. Duk abin da ka samu riba akan abin da yake da shi ko ka samu, wajibi ne za ka kasa kashi 5 ka ba da kashi 1. To kuma shi wannan ka duba khumusi, ka duba ruwayensu, alal haƙiƙa ana bai wanda yake ahlul baiti ne. To amma yanzu malaman su manya suke karɓa, wanda wani abu ne da yake da wahala, ya fi zakka wahalarwa. Kun ga zakka in kana da kaso nawa za ka sa dukiyar ka ba da kashi 1? 40. Wannan ku kashi 5, in kana da miliyan 1 sai ka ba da 200,000. In zakka ne za ka fitar ta miliyan 1 nawa ne? Eh, ka da kaza ta 40,000 nawa ka ba da kashi 1. To amma haka suke khumusi din. Shi yasa yanzu ga duk wanda yake cikin shi an ci kuma zai da gaske yana shan wahala da wannan abin da ya shafi khumusi din. To in ka koma su littafin sai ga suna warware wannan abin da suka faɗa. Yanzu ɗauki Nahjul Balaga, gashi Nahjul Balaga akwai khutuba da suka kaito Sayyidina Aliyu yayi. Cikin huɗubar za ku ji abin da yake faɗa dangane yake gwada cewa imamanci da ake magana ba zaɓe ba ne, ba wai Allah ne yake ayyana mutum ba, ba kuma ayyanawa aka yi ba, a'a wani abu ne da mutane za su zaɓa. Da haka duk wanda mutane suka zaɓa ya yi. In ka duba Nahjul Balaga wannan bugun da yake hannuna, shafi na 344 cikin juzu'i na 3 na littafi ɗin, za ka ji abin da Sayyidina Ali yake faɗa dangane da khalifancin shi, yake aika wa Muawiya ibn Abi Sufyan, yake nuna cewa khalifancin shi daidai ne da khalifancin Sayyidina Abubakar. Yace innahu, inji Sayyidina Ali kamar yadda su suka kaito cikin littafin su, baya anil qaumul ladzina baya'u Ababakarin, mutanen da suke Sayyidina Abubakar mubaya'a su suka zaɓe ni.
To kaga in zaɓe ne da gurin Allah, ai ba buƙata a zaɓe shi. Sai ce wa Umara, wanda suka zaɓi Sayyidina Umar, wa Usmana, wanda suka zaɓi Sayyidina Usman, alama baya uhum alaihi, akan abin da suka zaɓe su akai, nima akan haka suke min mubaya'a. Falam yakul li shahidi an yakhtara, haka wanda yake da nan yake nan gurin bai da wani zaɓi, tunda mutane sun riga sun zaɓe ni. Wala lil ghaibi an yarudda, wanda ba nan kuma bai da cewa ya ce bai yadda ba. Wa inna mashura, shi fa lamari da Allah ce wa amruhum shura bainahum, shura da za a yi ta zaɓen shugaba, lil muhajirin wal ansar, tana ga mutanen Madina da mutanen Makka. Fa in ijtama'u ala rajulin, in sun haɗa akan wani mutum, wa sammauhu imaman, suka kira shi imami, kana zalika lillahi ridan, to wannan ma Allah ya dada haka. Kun ga kenan ashe inda za a wannan magana ta sayyidina alwajibi ne duk dan shi a yadda da khalifancin sayyidina Abubakar. Dan ya ce in suka haɗu kan wani mutum, almuhajiruna wal ansar, suka ce mai imami, to wannan ma har a gurin Allah, Allah ya yarda da wannan. Fa in kharaja min amrihim kharijun bitanin, in wani ya fita daga lamarin su ya zo yayi suka, aw bid'atin, ko ya zo da wata bid'a, radduhu ila ma kharaja minhu, sai su da shi zuwa ga abin da ya fita. Fa in aba, in ya kiya, fa qataluhu, su yaƙe shi, ala tibaihi ghairi sabilil mu'minin, dan ya bi wata hanya ba ta mu'mine ba. Wa wallahu Allahu ma tawalla, kuma Allah zai jibinta mai abin da ya jibinta wa kansa. Kaga wannan huɗu tana da Sayyidina Ali yana cewa shi ma ba ayyana shi manzon Allah yi ba. To banda wannan akwai nasoshi da yawa in ka bi littafin Shi'a. Wannan mai littafi mai suna Ar-Raddul Bayani ala Muhammad Tijani ya karuwoyi da dama, lokaci ba zai ba mu karanta ba, da suke nuna cewa manzon Allah bai ayyana kowa ba. Kuma a littafin Shi'a su suna cewa an yi wasici, to amma magana fi inganci ba ayyana. Bari ku ji abin da Sayyidina Ali yake faɗa lokacin da Abdurrahman bin Muljam, ba khawarijan da ya kashe shi, ya soke shi. Sai aka zo aka ce to ka naɗa mana khalifa bayan ka. Sai ya ce la, walakin atrukukum kama tarakakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, zan ƙyale ku yadda manzo Allah ya ƙyale ku. Ba da manzo Allah bai ce wane zama khalifa ba na ba, ni ma haka zan ƙyale ku, zaɓen da zai zama khalifa ba. Wannan magana fa tana nan cikin Musnad na Imam Ahmad da Musannaf na Ibn Abi Shayba da Abu Ya'la, Musnad na Abu Ya'la, da littafin Al-Bazzar, Haisami ya kata cikin Majma'uz Zawaid, sannan tana cikin littafin As-Sawa'iq Al-Muhriqa na Haitami. Wannan littafin sunna kenan. Ga koma littafin Shi'a, ta zo a cikin littafin At-Tusi, Talkhisu Shafi, cikin littafin sa juz'i na 2, shafi na 372. Ta zo cikin littafin Al-Murtada, yana da littafi Ash-Shafi, ya ta zo a cikin shafi na 171. Abinda Sayyidina Ali yake faɗa kenan. A wata riwaya daga Sayyidina Ali din yana cewa qaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Ababakar yusalli bin nas. Manzo Allah ya gabatar da Sayyidina Abubakar yau mutane sallah, wa ana hadirun ghairu ghaib, inji Aliyu, ina nan kuma ba bana nan ba, wa sahihun ghairu marid, kuma lafiya ta kalo, ba ban da lafiya ba. Walau sha an yuqaddimani laqaddamani, da ya so ya gabatar da ni sai ya ce ni in je in yi. Faradina li duniyana, dan haka mun yadda al'amarin duniyan mu, man radiyahu Allah wa rasuluhu alaihi salam li dinina, wanda manzo Allah ya yadda da shi, Allah ya yadda da shi dangane da addinin mu, mun yadda ya jagorance mu a duniya. Wannan tana na cikin littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad da Ibn Jawziya ka cikin Sifatu Safwa. A wani gurin yana cewa ayyuhan nas, inna ahaqqan nasi bi hadha al-amri aqwahum alayhi. Sai jana Ali ce ya ku mutane, wanda ya fi cancanta wannan lamari na shugabanci wanda ya fi su ƙarfi, wanda zai iya riƙewa. Wa alamuhum bi amrillahi fihi, wanda ya fi sanin lamarin Allah a ciki. Wala amri, ya ce na rantsi, la in kanat al imamatu la tanaqidu hatta tahduraha ammatun nas. Yace in aka ce khalifanci ba zai ba sai dukkan mutane sun haɗu sun zaɓi khalifa, ma ila zalika sabil, to ba fa hanyar yin hakan, ba da za al'umma su haɗu gaba ɗaya. Walakin ahluha yahkumuna ala man ghaba anha, wanda suke nan ma abotanta su za su yi hukunci kan wanda baya nan. Ma'ana wanda suke nan in suka zaɓi mutum to ya wadatar. Sun laysa li shahidi an yarja, wanda ma yake gari bai zo gurin ba bai da dama ya ce bai yadda ba. Wala lil ghaibi an yakhtara. Ibn al Hadid dan Shi'a ne ba Mu'tazili, cikin littafin sa a Sharhu Nahjul Balaga, sharhin da yayin wannan littafi na gan shi mujalladi 10, Na Ibn al-Hadid kuma akwai wani bugun da ya fi wannan yawa. Nan gaba insha Allah ta'ala wata rana za mu mallake shi. Ciki yadda ya kawo wannan huɗubar, sai ke cewa wannan huɗuba tana gwada cewa ba sharaɗi ba ne sai duk duniya sun haɗu sun zaɓi mutum zai zama imam. Sannan kuma in an zaɓi imam, to ba wanda zai zo ya warware sai in yayi wani abu. Sai ya ce akan haka kalibancin Sayyidina Abubakar ya ginu, da Sayyidina Usman da Sayyidina Umar, musulmi sun ijma'i a kai. Sannan a wani gurin Ali bin Abi Talib yana faɗa lokacin da ya ga mutane sun yo kanshi dan ma'ana su mai mubaya'a, sai yake cewa famashaitu inda zalika ila Abi Bakarin. Wannan muna karuwa shi'a ne. Sai na tafi gurin Sayyidina Abubakar, fa baya'atuhu, sai ne mai mubaya'a, in ji Sayyidina Ali. Wana hattu fi tilkal ahdath, na tsaya a wannan abubuwan da suka taso, hatta zagal batil wa zahaqa, har sai da banna ta gushe, ma'ana na tsaya tsayin daka ban kauce ba. Wa kanat kalimatullahi hiya al-ulya walau kariha al-kafirun. Kalma Allah ita ce sama ko da kafirai sun ki. Fatawalla Abubakar tilkal umura, ya ce Abubakar ya jibinci wannan lamari, fayassara, ya sawwaka al'amura, wa saddada, ya kusanto da abubuwa, wa qaraba, ya kusanci daidai, wa qtasada, ya tsaya tsaka tsakiya. Fasahibtuhu munasihan, na tafi tare da shi ina mai nasiha, wa atatuhu fi ma ata Allah fihi jahidan, ne mai da'a cikin duk abin da ya bi Allah, ban ja da baya ba. Wannan yana cikin littafin As-Saqa Al-Gharat na wani malamin Shi'a da ake kira a As-Saqafi, da littafin Manarul Huda na Aliyu Bahrani Ash-Shi'i, shafi na 373. Wanda wannan akwai ruwayoyi da dama wanda lokaci ba zai yi mu kawo su ba. Haka a imma gaba ɗaya suka tafi a kai. Da haka yana warware abin da yanzu Shi'a suke kai na cewa a imamancin Sayyidina Abubakar ba imamanci ba ne. Wannan littafi Imamatu Siddiq, ina ma a ce duk wani ɗalibin ilimi zai same shi ya karanta Imamatu Siddiq na Dr. Taha Hamid Ad-Dulaimi. Wannan malamin yana nan da shi, mutumin Iraki ne. Babu shi a kasuwa, sai dai ko nan gaba su kawo. To sai dai ko photocopy ga wanda yake so. Wato ya ban sha'awa yadda yake tabbatar da khalifancin Sayyidina Abubakar, wato ta hanyoyi masu banƙaye daga Alƙur'ani da hadisai da maganganun malamai magabata. Akwai littafi na Imamu Shaukani, ban zo da shi ba, ɗan ƙarami, Irshadul Ghabi ila anna mazhabar sahaba, ila anna hubbar sahaba huwa mazhabu ahli baitin nabi, ko suna dai kamar wannan, Irshadul Ghabi, faɗakar da wawa cewa mazhabar iyalan gidan annabi shine ƙaunar sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Ya ta kawo maganganu daga a'imma na ahlul baiti, musamman ahlul baiti Zaidiyya, tunda shi ya rayu a Yaman ne, Yaman kuma akwai Shi'a Zaidiyya ne. To ya yi ta ɗauko ruwayoyin su cikin littafansu. Shi ma yana da kyau mutum ya karanta shi, zai ga wato ahlul baiti magana gaskiya ba sa gaba da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ƙarasa khususiyatu Abi Bakr bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususiyyar Sayyidina Abubakar dangane da annabi, abin da yake banta da shi. Laqad haziya Siddiq bi khususiyatin, Sayyidina Abubakar Siddiq ya ma'ana samun rabo da wasu abubuwa keɓantattu. Khususiyya shine keɓantattun abubuwa ma annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah, muta'addida, daban-daban, abin da shi kaɗai keɓanta da su. Wanda wannan mai littafi yayi dirasar kamar faɗin Allah: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wato cikin ayar ya fito da khususiyya da Sayyidina Abubakar kaɗai yake da waɗannan abubuwa cikin sahabbai, ba ni sahabin da yake da wannan. Yayi maganar saniya sunaini, ya ce saniya sunaini nan a nan filgari, lokacin da manzo Allah na kogo, a duk duniya ba da ke tare da sai Sayyidina Abubakar. Lokacin da aka je yaƙin Badar, rumfar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ake kiranta Arish, duk duniya ba da yake gurin sai Sayyidina Abubakar, sai manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya zo da da'awa ta musulunci, farkon wanda ya fara karɓa Sayyidina Abubakar. Har anan yayi wata dirasa, ya ce da ake cewa Sayyidina Aliyu ne farko a yara, Nana Khadija a mata, Sayyidina Abubakar a manyan mutane, ya ce duk wannan ana yi ne don mujamala. Ya ce ai karɓar Sayyidina Abubakar ga addini shine haƙiƙanin Karɓa da za a ɗaga a faɗa, domin shi ne yake tare da taimako. Sayyidina Ali yana ɗan shekara 10 ko shekara 12 ko 10, ko wani sa'in masu ce ƙasa da aka yi musulunta. A lokacin manzo Allah ya fi buƙatar musulunta sayyidina Abubakar kan musulunta sayyidina Aliyu, domin sayyidina Abubakar yana matashi, shekara 30 da wani abu, kuma yana da kuɗi, kuma sannan yana da daraja da alfaharin da ba za a ƙyale manzan Allah saboda shi ba. Mun karanta a baya da aka ɗora manzan Allah, aka shaƙe manzan Allah, kabir ya shaƙe shi, waye zo cece shi? To ya ce to da haka a nan kamar kai ne, ga wanda zai amfane ka, ga kuma wani wanda ko da yana tare da kai ba zai iya amfanan ka ba. Ya ce idan aka ce wannan yana tare da kai, sai ka fi ji da girmama abin fiye da a ce wancan yana tare da kai. Ya yi bayani mai kyau a ƙarƙashin wannan, ya fito da irin waɗanda ya ce to duk wannan hususiya ce ta Sayyidina Abubakar. Wa hiya tataju li bas'il kalam alaiha. Mal ya ce yana buƙatar mu shimfiɗa jawabi, illa annana talaban lil ikhtisar, sai dai dan mu takaita, nulakhisuha fi hadhihi shajara, za mu takaita ta cikin wannan ma'ana bishiya din. To shine maka wannan bishiya din wanda a bugu da na gaba bai ka wannan bishiya din ba. Kun ga a nan abin da za ka kalla ka illa tansuruhu, wannan aya da za a yi dirasar ta a ba da lokaci a karanta ta yadda malamai suke fitar da ita, wato daraja da za ta fita ta sayyidina Abubakar ba karama bace a cikin ta. Ku duba, Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In babu ku taimaki manzon Allah ba, to Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi, saniya sinaini, yana ma'ana ɗaya cikin biyun. Ana Allah yana magana ne kurin da manzon Allah da sayyidina Abubakar. Iz huma, yayin da su biyu fil gari suke cikin kogo, nan ma ba wanda yake tare da wannan sai sayyidina Abubakar. Iz yaqulu li sahibihi, ya ce ku duba a nan Allah ya kira sayyidina Abubakar da sahib, wanda duk gaba ɗaya kaf a sabon manzon Allah babu wani sahabi da Allah ya kira shi sahibin manzon Allah sai sayyidina Abubakar. Dukkan karaɗe alkur'ani babu. Yace to suhuba kuma kala biyu ce, akwai suhuba arida, akwai suhuba lazima. Suhuba arida shine abokantakar da za ta zo ta wuce. Yace akwai ta a cikin alkur'ani, kama abokantakar Annabi Yusuf da mutanen nan da suka zauna a kurkuku. Me ya kira su? Ya sahibai sijini. Wannan wace irin suhuba ce? Arida, domin zuwa ta yi ta wuce, ba zuwa ta yi ta tabbata ba. Yace amma suhuba a nan ta sayyidina Abubakar suhuba ce lazima, tam yana tare da manzon Allah qabla al-islami wa ba'da al-islami ila an tuwfiya an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ma'ana babu ran da suke wannan. Sannan ya ce kuma suhuba a cikin alkur'ani akwai suhubar da take tana zuwa ne abin nata zai bujiro kuma zai gushe, dalilin ta zai bujiro ya gushe. Kamar yanzu tafiya ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba, sahibinka ne a tafiya, amma aƙida fa da addini, in an ce wannan sahibinka ne addini sai ka ce ba sahibina ba ne. Ya ce amma suhuba ta sai jana Abubakar a nan suhuba ce a addini da mushakala. Shi yasa ya ce shi yasa a cikin sahabbai in ka duba za ka sai jana Abubakar yana ce da dukiyarsa kamar yadda manzo Allah yake da karamci, ma'ana ya kama da manzo Allah nan, yana da jaruntaka, bai taba guduwa a gurin yaƙi ba. Duk inda aka je har a yaƙin Badar yana tare da manzo Allah. Kuma in ya tashi zama a gurin yaƙi yakan zama gurin da yafi ko ina haɗari, shine tare da kwamandan yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin a duk yaƙe yaƙen da manzon Allah ya fita ba wanda kafirai suke so su kashe irin manzon Allah, to sai jana Abubakar yana tare da shi. Kaga ashe shi yake tare da gurin da yafi ko ina haɗari. Yace to kaga suhuba ce ta jaruntaka. Yace idan ka dawo wajen karamci, karamci to ba ƙaramin karimi ba ne. Yace abin da kai za ka yi ba a kula ka ba, da sai jana Abubakar ya sai Allah ya saukar da aya. Lokacin da aka zo aka zargi na Aisha da cewa ta yi kaza, munafikai suka ɓata sunanta, sai wani Mista Ibn Usasa sai shi ma ya faɗi irin wannan magana. Shi kuma yana da alaƙa da Sayyidina Abubakar, kuma Sayyidina Abubakar ne yake ciyar da shi. Da Sayyidina Abubakar ya ji sai abin bai mai daɗi ba, cewa ina ciyar da kai ina ma kaza, kuma yau da kai za a dinga jifan yata. Sai ce ba zan ƙara ba shi abinci ba. Sai Allah ya ce me? Wala ya atali ulul fadli minkum wasa an yutu ulil qurba ko wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yace me yasa aya ta sauka kan wannan? Saboda wanda yayi abun mutum ne mai daraja da kima. Inda wani dan ƙaramin mutum ne dan ya ce ya daina yi ma Allah ba zai kalle shi ba. Yace in kana so ka ga misalin haka, Da Abdullahi bin Ummi Maktum ya zo gurin manzo Allah, ai makahu ne. Manzo Allah ya juya baya bai kalle shi ba, ya daura fuska. Shin yanzu in ka daura makahu fuska ya san kana yi? Makaho ya zo ka sha kunu kana harara, san kana yi? Aikin banza kake yi ko? To amma da manzon Allah saboda darajarsa da kimarsa da balalarsa da yayi, sai Allah ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Yace to haka ma darajar sayyidina Abubakar da kimarsa ta sa Allah ya saukar da wancan aya din. Ce domin ƙarami zai iya yin abu za a kalle shi ba. Yanzu a nan ko a rayuwa, in mutum wanda ba komai bai abu ko ji ba za a damu ba, amma in mai kima daraja yi sai ga an zarge shi. To ya ce wannan khususiya ce ta sayyidina Abubakar, ba wanda ya irin wannan Allah ya zarge sai sayyidina Abubakar, kuma a take ya dawo ya ce zai ci gaba da ciyarwa. Sannan ka duba a musulunci, waye Allah ya saukar da aya ya mai shaida da cewa shine al'atiqa, ya mai shaida da ya ciyar da dukiyarsa. Allah ya ce kuma yana yi dan Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la. Sai Allah ce wala sawfa yarda. Wa yake da wannan? Yace kuma ka duba lokacin da manzo Allah ya bar duniya, duk gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya da suke raye a lokacin sun rikice, har sai jina Umar. Amma wanda ya zo cikin nutsuwa ya fito da al'umma sai jina Abubakar. Ya ce to za ka gane haka idan musiba ta afkawa wani family, wasu iyali, idan babban ya sake ya rawa ya ja da baya, to duk iyalan halaka za su yi. Misali ya ce mai gida ya mutu, sai babban wa da ya fi kowa hankali, ya fi kowa girma a gidan, sai a ga yana ta buge-buge, yana buga kansa, ya buga nan ya faɗa nan, to ƙanana wa zai kalli ƙanana kuma? Kuma ai shi kenan lamari ya lalace. Amma da musibar ta zo sai kowa ya kasa ɗauka, sai jina Abubakar sai ya ɗauke ta, ya dawo cikin nutsuwa, ya dawo da mutane. Saboda me? Kamar ma'ana babba ne ya mutu a gida, to ba abin da za a iya yi sai wanda ya fi kowa girma zo. Shi yasa sai aka jira sai jina Abubakar, kuma yana zuwa ya daidaita lamarin, kuma nan da nan abin ya wuce. Kai ya ce hatta khalifancin sai jina Aliyu, in ba dan sai jina Abubakar ba da ba zai zama khalifa ba. Ai mun karanta da aka tashi zaɓe, suwa suka fara zuwa gurin zaɓen? Al'ansar, mutanen Madina, suna ƙoƙarin samu su zaɓi Sa'ad. Kana ganin da sun zaɓi Sa'ad ya zama khalifa, da khalifanci ya tafi cikin wa? Al'ansar. Sai jina Abubakar shi ya zo ya ce a'a, ya kawo nasi, ya ka dalili, kowa ya gamsu, kuma aka yadda khalifancin yana cikin muhajirun. Daga nan ya zo kan Sayyidina Umar, daga nan ya zo kan Sayyidina Usman, daga nan ya zo kan Sayyidina Ali bin Abi Talib. A shaida tun can ya kauce da ba zai to nan ba. To sayyidina Abubakar haka yake. Ka karanta abubuwa da yawa, shi yasa nan shajarar da malaye shajara ce da zaka bi ta za ga abubuwa ne daban-daban daban. Misali yanzu nan da ya ce fil Islam, a musulunci, fi da'awa, wajen da'awa, in ka ɗauka yana shiga musulunci bai ɗau wani lokaci ba sai da mutane manya-manyan sahabbai manya-manya guda shida suka shiga musulunci ta ƙarƙashin shi, har da Sayyidina Usman a sulhul Hudaybiya. Yadda Sayyidina Umar ya rikice, ce ya manzo Allah zai da wannan sulhu haka, ai an cuce mu, an kware mu. Yana zuwa gurin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce ba ka yadda manzo Allah ba ne? Ya ce na da. Ya ce to da abin da ya daidai ne. Shi kadai ya fahimci wannan fiqhun yadda manzo Allah kuma ya fahimta. Idan ka zo fi sirrihi, cikin lamarin sirri, ba wanda manzo Allah yake sirri da shi irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa lokacin da Sayyidina Nana ana Sayyida Hafsa ta zamba zawara, Sayyidina Umar ya je ya samu Usman bin Affan, ya je ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ya aure ta, sai mai shiru, bai ce mai eh ko a'a ba. Da ya ji shiru ya je ya samu Sayyidina Usman, sai Sayyidina Usman ya ce a'a, ni bana buƙata aure yanzu. Daga baya sai manzo Allah ya aure ta. Sai Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar, lokacin da ka min yarkan aura ka ji na yi shiru, na san baka ji daɗi ba. Ya ce eh. Ya ce to dan na ji manzon Allah ya ambace ta ne. Kaga ashe wani sirri ne da manzon Allah ya yi wanda Sayyidina Umar ma bai san shi ba. To haka Sayyidina Abubakar yake. Idan ka da halaye, irin halayen manzon Allah haka halayen Sayyidina Abubakar suke. Idan ka da wajen ma'ana Uhud, yadda ma'ana manzon Allah ya ce ya hau dutsen Uhud, dutsen ya girgiza, ina manzon Allah ya ce ka tabbata, fama alaika illa nabiyyun. Annabi ne akan shi? Ɗaya. Wa siddiq, siddiqi ne akan shi? Ɗaya. Wa shahidan, shahidai biyu. Su biyu ne, amma shi siddiq shi ɗaya ne akai lokacin da aka hau dutsen. Kun ga wannan ma ta khususiya ce da yake da ita. Sannan wajen ma'ana a alkalamu bayna yaday al-Hudaybiyya, wannan ka karanta sunan Hudaybiyya za gani wajen hijira shine manzo Allah ya hijira da shi shi kadai. In ka da wajen sallah shine manzo Allah ya ce a sa yi mutane sallah, wanda ya yi mutane limanci manzo Allah na raye.
Wajen shawara shine manzo Allah yake shawara da shi. Karanta hadisin hijira, ana cewa manzo Allah yayi hijira gidan sayyidina Abubakar ya tafi. Wajen murafaqatun nabi, zama da annabi, abokanta annabi. Wajen abin da ya shafi dukhulul janna, wajen shiga aljanna, manzo Allah na ce almar'u ma man ahabba. Akwai wanda ya fi sayyidina Abubakar san manzon Allah? To kaga kenan shi zai zama kusa da manzon Allah. Kuma dama Allah ta yi da Allah ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce was siddiqina. Ashe daga annaba sai siddiqai. Idan ka da wajen abin da ya shafi imani, wajen fatawa, wajen shekaru, wajen rufe annabi ma shi ya ka hadisi ci ga da za a rufe annabi. Da haka yana da khususiya da yawa. Shi yasa Sheikhul Islam yake wuta magana cikin majmu'u a cikin Minhajus Sunna, ya ce in ka ɗauko falala ta Sayyidina Ali da darajar shi, sai ka tarar yana da daraja da falala amma bai keɓanta da su ba. In ka kawo darajar da falala sai ka samu wani sahabi yana da irin teci, amma sai jina Abubakar yana falala da ba wani sahabin da yake da ita. Wafatu Abubakar, wafatin sayyidina Abubakar Siddiq fi Jumada al-Akhirah, a cikin watan Jumada al-Akhirah min sanati salisa al-ashara min al-hijra marida Abubakar. Shekara ta 13 daga hijira sayyidina Abubakar ya rashin lafiya. As-Siddiq marad al-maut, ya rashin lafiya ta mutuwa. Wa ja'athu sakaratu, ma yan mutuwa ya zo mai. Wa kanat inda humnatuhu ummul mu'minina Aisha, a lokacin akwai yarsa ummul mu'minina Aisha. Fa qalat, sai ce la amruka ma yughni sara'u anil fata. Tace ina rantsuwa, wannan la'amruka kamar ya zama lafazi ne kamar na rantsuwa, ma'ana dukiya ba ta wadatarwa matashi idza hashrajat yawman, idan rai ta kai kawo, ma'ana ran mutum ya zo zai fita, dukiya ba ta wadatarwa. Wa zaqa biha sadru, ƙirji ya cika da ita, ya kunci, ma'ana ran mutum ya zo ƙirji zai fita, dukiya ba ta amfani. Haka ta faɗa. Farafa basarahu ilaiha, sai jina Bakar ya ɗaga ido ya kalle ta, wa kala, ya ce halla qulti, bai zai hana ki kawo faɗin Allah wa ja'at sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Ma ya mutuwa ya zo da gaskiya. Allah ya ce wannan shine abin da kake kaucewa kai dan adam, to zai zo da gaskiya. Faƙila la, sai aka ce masa ala na haduru laka tabib, ba ma ka maka likita ba? Faƙala, sai ce qad ra'ani tabib, ai likita ya ganni. Wa qala li, ya ce min inni fa'alun lima yurid, ni mai aikata abin da na ga dama ne. Yuridu anna tabiba huwa Allah, yana nufin likita ai shine Allah. To kuma Allah ya ce fa'alun lima yurid. Wa aslama ruha libariha, rai ta koma ta miƙa wuya zuwa ga mahaliccinta. Wa ghadara hadhihi alhayata ila jannatin, ya bar wannan rayuwa zuwa ga aljanna, ardu has samawati wal ard, wadda ke da faɗin sammai da kasai, kama basharahu bidhalika habibuhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah mai bishara da haka. Wa dufina bi janibi rasulillah, an binne shi a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta ni daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, wallahu ta'ala a'lam.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.